Idan kuna tune, kwana 2 da sun ka gabata, jami'an tsaro na ƙasar Libya sun kama mutane da dama sun saka su a gidan kurkuku, inda ya kai sai da manyan tashoshi na yaɗa labarai na duniya sun ka fara hitowa domin magana game da irin zarafin da ake nan ga cima 'yan lebara mazamna ƙasar Libya kawar haka. Inda BBC take cewa da an kama mutane da yawansu zai kai 5,000, har yau kuma an ƙi ba su kulawa ta yadda ya kamata, har yau kuma suna fuskantar matsaloli ta ɓangaren abinci kamar haka. Sai dai kuma a yau muke samun waɗansu rahotanni waɗanda sun ka tabbatar da mutanen da jami'an tsaro na ƙasar Libya sun ka kama sun ka saka su a gidan kurkuku sun samu sun tsere daga ciki, waɗansu kuma an ƙara kama su kuma an ƙara maida su a gidan kurkuku. Waɗanda sun ka tsere su kuma muna fatan kuma su kuma Allah ya ƙara tsare su kuma Allah ya ƙara kare su da irin kame-kamen da ake yi a ƙasar Libya kawai haka. 'Yan uwa waɗanda sun ka samu sun ka gudu daga gidan kurkuku na ƙasar Libya, Allah ya kare ku kuma Allah ya ƙara tsare ku kuma daga komawa a cikin wannan gidan kurkuku na ƙasar Libya. Kuma waɗanda sun ka ƙara saura a ciki, ina taya su da fatan alkhairi, Allah ya ba su ikon hita daga ciki cikin sauƙi. Kuma duk wanda ya hita daga cikin ƙasa ta ya je wata ƙasa wadda ba tashi ba, ina taya shi da fatan alkhairi, Allah ya ba shi ikon nema cikin sauƙi kuma Allah ya taimake shi kuma Allah ya ba shi sa'a kuma Allah ya ba shi ikon komawa cikin ƙasar shi cikin sauƙi. Fatan alkhairi. Wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent tana ƙoƙarin kawo muku labarai ingantattu. Idan za ku kace ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai ka yi ƙoƙari ka danna mana kalmar abone, daga mun ɗora sabon bidiyo ingantacce zai zo maka ta hanya mai sauƙi. Sannan ka ƙara daurewa ka danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin 'yan uwa. Wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent tana gaida ku, sai mun haɗu a labarai na gaba da yarda Allah.